Cikin wannan katafaren fili na wannan babbar jami'a mai tarihi, jami'ar tunawa da mai daraja Abdullahi Bayero, wato Bayero University. Gani na ci karo a cikin wannan ɗakin taro da waɗanda suke karɓan baƙi da kuma shirye-shirye a cikin wannan fili ko kuma wannan katafaren ɗakin taro, mai daraja Associate Professor Muhammad Awal. Ranka ya daɗe, kuna cikin masu karɓan baƙi a cikin wannan wuri mai albarka. Yaya ka kalli halartar baƙi cikin wannan al'amari?
So alhamdulillah, auzubillahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, assalamu alaikum. Gaskiya ba abin da za mu ce ma Allah sai dai alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Taro ya yi kyau, kaga waje ya cika, kuma mun karɓi baki, mun ga bakin alkhairi, kuma yadda aka fara lafiya muna sa ran a gama lafiya, a yi wannan taro cikin alkhairi. Kuma mun ji daɗin ganin wayannan fuskoki na alkhairi, wanda kusan zan ce ma irin wannan taro da wannan ne karan farko da aka yi irin wannan taro a cikin wannan waje, yanda jami'a ta ba da goyon baya sosai wajen ganin cewa wannan taro ya samu nasara. Muna fatan Allah ya nuna mana na baɗin baɗaɗa da rai da lafiya, insha Allah.
Daga ƙarshe, wanda kira za ka yi ga 'yan uwa da suke gida ba su taho su ga wannan abu da idansu?
Gaskiya duk wanda yake gida ya fito ya ji zaƙi na wannan abu da ake yi, saboda da a baka labarin abin da yake faruwa a nan, gwara ka zo ka gani da kanka, saboda ga 'ya'yanmu, ga ƙannanmu, ga jikokinmu ma a nan, ga yayinmu suna karatu, ga kuma iyayenmu za su mana nasihu na alkhairi, wanda ko da kuɗi ba za ka iya samun wannan abun ba. Gwara a ce kana nan a yi da kai, kai ma ka samu wannan lada na tagomashi na Alkur'ani a wannan waje.
Mun gode, Allah ya bada.
Allah Amin.
Mai albarka, ga mu a wurin mataimakin shugaban wato majalisar malamai na biyu sa'i na ƙasa, mufti na yan agaji, uban matasa, kuma shugaban wato kyaututtuka wato na wannan musabaka da za a yi. Akramakumullah, gashi ka iso wannan wuri na musabaka karo na 28 a wannan katafaren ɗakin taro na wannan jami'a mai albarka, wato jami'ar tunawa da Abdullahi Bayero, wato wacce ake ce mata Bayero University. Akramakallahu, wannan irin kira kake da shi wurin wato masu dukiya da attajirai har ma mata a cikin gida wurin abubuwa da ya shafi kyaututtuka wannan yake ƙarƙashin ofishinka?
To, alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya halitta mu mutane musulmi, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ya kadar rayuwar mu yana gudanar da ita ƙarƙashin wannan ƙungiya mai tarin albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a Sunna, wacce Aisha Ismail Idris ya kafa, kuma ta samu taimako daga Allah. Ita ƙungiyar, malam ya samu taimako daga Allah, shi Aisha Ismail Idris din ya samu magaji na ƙwarai, ita ba ƙungiya ta samu khalifa na ƙwarai wanda yake jagorantar mu zuwa ga aikata ayyukan alkhairi. Yanzu jama'a, ai an gama musabaka ma ni zan iya ce idan mutum ya saurari karatuttukan nan da waɗannan manyan hafizai suke ja, wanda yake ƙarƙashin wannan ƙungiya, suka koyi karatun, suka samu haddar, suka samu fahimtar, ai wallahi malam, wannan ƙungiya wanda duk kaji yana gaba da ita, to ka sa masa ayar tambaya game da addininsa. In dai na Allah ne mutumin, in dai mutumin Allah ne, to lalle ƙungiyar nan aikin da take yi ba ƙarami ba ne ba. Jagoran mu Khalifatu Khairi a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wannan bawan Allah yana samun taimakon Allah, wannan bawan Allah yana samun agaji daga Allah, wannan bawan Allah, Allah na ƙara mai basira, kuma Allah na ƙara mai imani, kuma muna roƙon Allah ya ƙaro masa. Saboda haka muna kira ga su kuma 'yan kasuwa da masu dukiya, maza da mata. In ka zo Kano ka faɗa ka kayi daidai, kar ka ce maza ne kadai a cikin birnin Kano masu dukiya. Akwai matar da dukiyar da take da ita ta fi ƙarfin a faɗi. Allah da ya bata kawai ya san iya yawan abin da ya bata. To.
Irin waɗannan mata da matsakaita a samu, da ƙanana a samu, da mazan da matan da yaran da manyan da malamai. Cikin malaman Kano akwai waɗanda in ana wuce, me zan ce ne, in ana wuce miloniya ba sun wuce. Ga su nan sun gaji ilimi na addini, sun gaji hadda Alkur'ani, sun gaji dukiya. To su ma sai wannan abin da Allah ya ba su. Ga dukiya suna ciyar da ita don Allah, ga addinin da ilimin da Allah ya ba su. To yau ko daga yau zuwa ranar rufewa su ƙara yi akan abin da suka saba yi, kuma don Allah. Muna kira gare su don Allah, muna kira gare su don Allah su taimaka mazansu da matansu. Ina fatar wannan musabaka Allah sa a buɗe ta a sa'a, Allah ya sa a yi ta a sa'a, Allah ya kauda dukkan damuwa, Allah ya kawo dukkan nasara, Allah ya sa a buɗe lafiya, a rufe lafiya, kowa ya koma gida lafiya. Allah ya ƙara wa birnin Kano daraja, ya ƙara wa birnin Kano ɗaukaka, ya ƙara wa jihar Kano albarka, ya ƙara wa Kanawa daraja, ya ƙara wa Kanawa dukiya, ya ƙara wa sarakunan Kano albarka. Allah ya ji kansu Dabo, Allah ya ji kansu Suleimanu, Allah ya ƙara wa Kano albarka. To a nan muke tsayawa, ina fatar Allah ya taimaka.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ɗakin katafaren taro, kamar yadda kuka ga na hira da wasu manyan mutane a baya, ga ɗaya daga cikin kuma jagorori masu lura da sashin bawa 'yan takara abinci, wanda kuma shine ma'aji na ƙasa, Hafiz Bala Yusuf Idris. Akramakallahu Alhafiz, kai ne kake bawa 'yan takara abinci da sauransu. Yaya ka kalli zuwan 'yan takara, kuma yaya kake gani wurin abubuwa na ciyar da su abinci? Wanda kira kake da shi da bayan Allah wurin ciyar da wayannan wayanda suka zo su karanta Alkur'ani?
Alhamdulillahi wa sallallahu ala nabiyil karimi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da alayansa da sahabbansa da masu koyi da su da kyautatawa bi da bi har zuwa ranar kiyama, Allah da mu a ciki. Muna roƙon Allah madaukakin sarki iji ga Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da ya kafa wannan ƙungiya, wato ya koma ga Allah tare da Malam Tauhidi Shaba. Kuma muna roƙa musu Allah, Allah ya musu rahama, Allah ya musu jin ƙai. Wannan aiki na gasar karatun Alƙur'ani, muna roƙon Allah ya ƙara wannan wato aiki albarka da nasara, Allah ya taimake mu. To muna da 'yan takara da yawa, saboda mutum 150 da suka zo daga jihohin Najeriya, har da wasu, har da mutanen ƙasar Nijar da mutanen Benin, duka sun zo wannan gasa. To muna roƙon Allah, da mutanen ƙasar Kamaru duka, muna roƙon Allah ya sanya albarka a wannan karatu. Duk wanda zai hau kan mumbari ya yi karatu, Allah ya masa buɗi na alkhairi. Su kuma alƙalai, Allah ya masa buɗi na alkhairi. Shugaban malamai na ƙasa, muna roƙon Allah Ubangiji ya masa jagora, ya sanya ƙarawa rayuwarsa albarka. Allah ya taimake tare da mataimakansa gaba ɗaya na kowane ɓangare, masa malamai, gudanarwa, agaji, duka Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Ina kira ga mutane masu ƙaunar Allah, masu son Alƙur'ani, su taimaka wannan aiki, su taimaka wannan aiki. 'Yan takara nan a taimaka musu da taimaka mana da kayan abinci da kayan abubuwa, Ubangiji, da kyautuka don shajja'a wannan yara. Muna roƙon Allah, Allah ya sa ya baiwa bayinsa taimaka wannan aiki. Kuma wannan jiha tamu ta Kano jiha ce ta Alƙur'ani. Ya kamata mu gani an kare ana biki a gidansu, ya ce mu gani a ƙasa. To Allah sa mu gani a ƙasa. Muna godewa wannan gwamnatin wannan jiha, Ubangiji ta karɓi wannan bakunci. Allah ya saka musu da mai girma gwamna da sauran ma'aikatansa. Allah ya saka musu da alkhairi. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara wannan aiki albarka. Wannan gidan TV na Alirshad, Ubangiji Allah ka ƙara masa albarka da kariya. Ubangiji Allah ka ba bayin Allah masu jin tsoron Ubangiji, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji Allah ba su ikon taimakawa wannan gidan talabijin. Allah ya saka da alheri, Allah ya karɓa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dai ina cikin katafaren ɗakin taro mai albarka. Na Ci karo da sakataren majalisar malamai ta ƙasa, wanda ofishinsu ne mai tsara dukkan wannan abubuwa kuma a tafiyar da su. Akramakallahu, ku ne kuka tsara wannan gasar karatun Alkur'ani mai girma yau karo ta 28 a wannan babbar jami'a mai albarka. Me ya jawo hankalinku kuka tsara wannan taro a wannan jami'a?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu wa sallama ala nabiyil karim. Amma ba'ad, assalamu alaikum. Gaskiya wannan jami'a da take a wannan babban birni na Kano, to babban birnin yana da tarihi na alheri, tarihi na addinin Musulunci, tarihi na karantarwa, wanda a nan Shehu Abdullahi Gwandu ya zo na ya rubuta littafai har da tafsiri. Kuma a sakamakon haka kun ga sai ya zama an samu kafa wannan jami'ar, sunanta Jami'ar Bayero. Da tana Abdullahi Bayero College, ta zamo Jami'ar Bayero Kano. Wannan akwai tarihi na alheri game da wannan jami'a da wannan gari. Yana cikin abin da ƙungiya ta duba da wannan tsari da yake gudana a wannan lokaci na wannan gwamnati, kuma ta karɓi wannan gayyata da ake gudanar da wannan aiki yanzu.
Akramakallahu, akwai alƙalanci a cikin wannan al'amari da za a yi bayan an yi karatu, akwai alƙalai masu gabatar da wannan tsari kuma da lauyoyi ma a cikinsu. Wanda ka kira kake da shi ga su wayannan alƙalai a matsayinka na barista?
Alhamdulillahi, gaskiya dama duka ahlus sunna mutum ne mai adalci. Ahlus sunna mutum ne mai adalci a gidansa, tsakanin matansa da 'ya'yansa da abokan harkarsa. To kun ga ai a nan Kano ne wani ɗan agajinmu da yake Air Force ya tsinci daloli wanda in an canza su a lokacin sun kai naira miliyan 15, ya nemi masu su aka ba su, hukuma ta ba su. To saboda haka a alƙalanmu mutane ne masu adalci, kuma Allah yadda adalcin za su yi kamar yadda dama suke yi. Saboda haka mutum ahlus sunna mai adalci ne, balle alƙali wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce dama alƙalai kashi uku ne, ɗaya ɗan aljanna, biyu yan wuta. To Allah ka sa mu duka cikin yan aljanna ne, ka raba mu da cikin kasancewa cikin yan wuta ɗin.
Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Ta fara ɗakin taro inda na ce muku manya-manyan jami'ai masu tafiyar da wannan al'amari. Na faɗi shugaban majalisar malamai ta ƙasa, mataimakinsa, gani kuma da shugaban majalisar gudanarwa wanda shi ma ofishinsa ke hulɗa da ƙasa da ƙasa, Ashek Nasir Abdulmuhi, wanda ƙarƙashinsu aka tara wannan al'umma. Hakan makallawa, menene ya ja hankalinku kuka kawo wannan taro wannan jami'a mai albarka?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya tare da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ‘yan uwansa da sahabbansa da wanda suka bi shi da imani, Allah ya sa muna cikin su. Baka muna addu'a wa wannan kafar yada labarai ta Al-Irshad mai albarka, wacce inda duka ganta abin da take yi shine karantarwa, faɗakarwa, nusantarwa da kuma ɗora mutane akan hanya wacce take siraɗullahil mustaqim. To Allah ƙara mata albarka, ma'aikatanta Allah albarkace su, jagororin da suke ɗauke da wannan nauyi nata Allah ka ƙara musu albarka da kariya. To gaskiya wato Al-Irshad ya wannan tambaya a irin wannan lokaci, lokaci ne da ya yi na Jami'ar Bayero ita ce ɗaya daga cikin jami'o'i wadda a yanzu yau kamar shekara akalla wajen sama da 10 ko 15 ta buɗe sashi na karatun Alƙur'ani na takhassusi, Kuma wannan aiki da ta yi, ta yi wasu ayyuka daban-daban a wannan janibi na ilimi, musamman a ɓangaren Hausa ta fassarta ƙamus, a ɓangaren kimiyya ta fassara littattafai na kimiyya, a ɓangaren ci gaba kuma duk wanda ya gama Bayero University to ana nuna ɗaya ne daga cikin waɗanda suka zo daga prestigious university, babbar jami'a wacce take ba ta wasa da wato harka ta ƙwarewa da kuma harka ta wato tantancewa da bincike mai ƙarfi. To don haka a kawo wannan wato musabaka nan, dama an taɓa yi, amma da muka yi zamanin Shekarau, ni ne lokacin kuma sakataren musabakar na ƙasa. Mai girma gwamna na wannan lokaci, Alhaji Ibrahim Shekarau, an yarda mana, an sahale mana mu yi a nan, amma mun yi a Indo ne can. Amma wannan kuma sai muka ce to malam, kasancewar ita jami'a ta yi haihuwa mai albarka, vice chancellor ɗin kowa ya san shi, ɗaya ne daga cikin 'ya'ya na wannan tafiya, kuma na san kasan ƙani ne wa Alhaji Ismaila Muhammad Mai Block, shi vice chancellor. Sannan kuma 'ya'yan da muke da su a nan mu doktoci waɗanda suke a nan jami'ar, na san dai ka san Malam Abubakar Yaduda. To akwai ɗaya daga cikin 'yansa, Kamal, wanda yana karatun doctorate, malamin jami'a nan ne. Ka san Malam Awal, wanda yake shugaban matasanmu na layin na Sabon Layi. Na san ka san Farfesa Salihu Shehu, ɗan imamu ne na Tafawa Ɓalewa na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Iqamatus Sunna, shine vice chancellor kuma yanzu a Istiƙama. Sannan mai girma shugaban ƙasa kuma ba shi matsayi. Don aka ringa tara maka jama'ar da suke tare a nan wanda ya cancanta a kawo wannan. To sannan abin farin ciki, mai girma gwamnan jiha, mataimakinsa Kwamarar Abdulsalam, da sauran jami'ai da masarautun duk na goyon bayan a kawo. To don haka wannan na ɗaya daga cikin hikimomi da dalilai. Kuma kowa ya san Kano sama da shekara nawa, kowa san rediyon Kano ana gasar ta Alƙur'ani kusan duk mako. To a zo a ƙarfafa wannan jama'ar ya yi daidai.
Allah ya saka.
Masha Allah, masha
Wallahi kamar inda na ce muku dai, wannan shine ake cewa aiki sai mai gona. Ina fata kun ji bayanin da shi shugaba na ƙasa yayi. Har ila yau da cikin wannan ɗakin taro mai albarka na ci karo da shi shugaban tsaro na wannan ƙungiya baki ɗaya, Director General na ƙasa da ƙasa, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, wannan shi ma gashi a ɗakin wannan taro. Ranka ya daɗe, kai ne mai lura da harkoki na tsaro a wannan tafiya da sauransu. Yaya ka kalli harkar tsaro, ko kuma wannan tsare-tsare kake da shi don ganin an yi wannan aiki lafiya an tashi lafiya?
Alhamdulillah, wallahi sai dai godiyan Allah. Kuma tsarin da aka yi bana, muna ganin gaskiya na ya ƙayatar fiye da yadda muke tsammani. Kuma shugaban malamai na ƙasa, bisa tsarin da ya yi da bayanin da ya yi da tsarin da ya yi sayarwa, gaskiya abin insha Allah zai ba mu sha'awa. Sai mu fatan Allah ya sa lafiya a kuma ƙara mana nasara. Wayannan 'yan takara, Allah ya ɗora su daidai, mu samu
Yusuf Muhammad Sambo
jagorori gogaggu wanda mu samu wannan musabakar za a yi bayan na ƙasa har ma na duniya baki, insha Allah. Allah kuma ya sa jagorori suke wannan aiki, Allah ya ɗora su daidai. Assalamu alaikum.
Masu kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha mai albarka, a dai ɗakin wannan katafaren taro mai albarka na jami'ar tunawa da marigayi Abdullahi Bayero, wacce ake cewa Bayero University, na sake cin karo da ainihin ɗaya daga cikin malamanmu kuma ɗaya daga cikin jami'an tsaro na ƙasa. Ba wani bane, shine Imam Dr. Ahmad Adam Kutubi. An kai daɗe, gashi na ganka a cikin wannan ɗakin taro, kai mai wa'azi ne, sannan kuma a rundunar 'yan sanda ma kai mai wa'azi ne, kuma limami ne kai. Yaya ka kalli harkar tsaro a wannan wuri?
To gaskiya, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kamar yadda aka tambaye ni, gaskiya ba abin da za mu ce sai dai alhamdulillah. Wala ya sa'una illa an natawajjaha ila albari azza wa jalla bishukr jazil a wannan irin baiwa da ya mana ga wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ta zama Kano ta zaɓa waje ne mahaɗa na Alkur'ani na wannan shekara. To shigowa Kano kawai, daman gari ne na Ƙur'ani, kuma gari ne na ilimi, kuma gari ne masu addini. Don haka an sauke wato kaya inda ya kamata. Muna roƙon Allah ya sa albarka. Kuma lalle Alkur'ani shine littafin Allah. Ɗarfuhu biyadillah wa ɗarfuhu bi aidikum fatamassaku bihi fa innakum lan tadillu abada. Cewa Qur'anin nan gefe biyu ne, gefe na hannun Allah kuma gefe na hannun mu. Mu riƙe shi, ba za mu ɓata ba har abada. Haka mun riƙe Alƙur'ani, mun riƙe sunna. Muna yi muku addu'a da kuma wannan ainihin Irshad TV, Allah ya ƙara muku albarka, saboda kuna yaɗawa a duniya ta gani. Littafin Allah in za a karanta shi a waje, ana saukar da nutsuwa, ana saukar da mala'iku, kuma ga gafara, kuma Allah zai ambaci duk waɗanda suke wannan waje a cikin mala'u, mala'iku maɗaukaka a sama. Kaga albarkan kawai da ya sauka a wannan jami'a ta biyu ke dama waje ne mai albarka, kuma ga albarka ya zo. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatadarasuna alquran illa haffatuhumul mala'ika, kun ji, wa ghashiyatuhumur rahma, kun ji rahma, wa anzalatuhumus sakina, kun ji nutsuwa, wa zakarahumullahu fi man indahu. Kuma Allah sai ya ambaci duk wanda yake nan a wajensa. To wanda girma ya fi wannan? Allah ya muku albarka. Yadda aka fara lafiya, Allah ya sa a gama lafiya, kuma ya ba mu 'yan takara ƙwararru a bisa karatun Alkur'ani don mu samu yardan Allah. Allah ya muku albarka, Allah kuma ya ji kan mu'assis Sheikh Ismail Idris Halifa, Allah ya taimake shi da mataimakansa baki ɗaya. Ko kuma Irshad D&D director, Allah ya albarka, ya Malam Shu'aibu. Da haka ku bidiyo Ishaq Kyamara 2 ya kusa ya zama 1 ma. Mun gode.
Kallo da sauraron mu cikin wannan tasha mai albarka, a cikin wannan katafaren ɗakin taro na babbar jami'ar tunawa da Alhaji Abdullahi Bayero, inda ake ce Bayero University. Kamar yadda muke ta kawo muku manyan mutane, ga uban gayya uban tafiya, shugaban majalisar malamai ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda ofishinsa ke hulɗa da ƙasa da ƙasa, wanda marigayi Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir, hafizahullah. Akramakumullahu, kai ne kai tsarin wannan aiki da sauransu don tahowa wannan jami'a a wannan aiki mai albarka na karanta gasar karatun Alkur'ani mai girma karo ta 28. Ko me ya ja hankalin malam aka kawo wannan taron wannan makaranta?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atar musulmi. A matsayinmu na al'ummar musulmi wanda muke bauta wa Allah da addinin Allah, inna dina inda Allahil Islam, kamar yadda Allah ɗin ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma. To addini na Allah, dole wanda zai yi shi sai ya karanta wannan addini na Musulunci, wanda gabaki ɗayan Abin da yake cikin Alƙur'ani ya ɗora ɗan adam akan shirya a fagen rayuwarsa gaba ɗaya. To sai Allah ya nuna mana mahimmancin karatu. Shi Alƙur'anin da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq Allah ya buɗe shi. Ya umarci shugaban halitta Allah gaba ɗaya da cewa ka yi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. To kaga kenan karanta Alƙur'ani nassi ne daga Allah, da kuma iqra ɗin Allah ya buɗe Alƙur'ani. Bayan wannan, duk wanda ya bauta wa Allah da Alƙur'ani zai yi kyakkyawar rayuwa, zai yi kyakkyawar cikawa ta musulunci da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah zai shigar da wanda ya bauta wa Allah da Alƙur'ani cikin gidan aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna ka tafi su da rahamarka. Ita aljannan nan sai Allah ya nuna duk wanda zai shige ta to sai da ilimin tauhidi. Ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu taqallabakum wa mathwaakum. To kaga ilimi ta inda duk ka juya ɗan adam zai samu fa'ida da alherin duniya da lahira daga cikin sharaɗin ilimi na shari'ar Allah. Ubanmu na farko Annabi Adamu alaihi salam, Allah ya ɗaga darajarsa hatta akan mala'iku da ilimi. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da Annabi Adam sunayen dukkan musammayat. Kaga mu bani Adam, ɗaukakar mu da ilimi take. Allah ya bayyana ubanmu na farko ya fifita sakamakon ilimi. Saboda haka daga ƙarshe, koyar da 'ya'yanmu da mu kanmu da mazanmu da matanmu littafin Allah wanda dukkan alheran duniya da lahira yana ciki. Sa'ilin nan ilimin nan shi zai rayar da zuciyoyi da ayyuka, don a cikinsa Allah ya umarni da tauhidi da sallah da azumi da zakka da aikin hajji da kyan hali da gaskiya da riƙon amana da ganin girman na gaba da tausayawa na baya, wanda duk wannan ba zai yiwu a yi ba sai da ilimi. To saboda haka sai Allah ya ba mu makamin da za mu rayu ba za mu ɓata ba. Karatun Alƙur'ani, muna masu imani da Alƙur'ani, mu rau da gabanmu mai aiki da Alƙur'ani iyakacin inda ƙarfinmu ya ƙare, sannan mu nisanci dukkan abin da Alƙur'ani ya hana daga umarnin Ubangijinmu Allah. To shi yasa muka buɗe wannan karatun Alƙur'ani, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ta'allamul Qur'ana, ku koyi karatun Alƙur'ani, wa allamuhu nasa, ku koyar da mutane Alƙur'ani. Wani gurin kuma ya ce sabiqu ila magfiratin min rabbikum, ku yi musabaqa zuwa ga yadda za ku samu gafara da za ta taho daga wajen Ubangijinku, wanda tana cikin wannan littafi. Shi yasa muke musabaka. Kuma in zuciyoyi suka gyaru, dukkan matsalolin duniya an shawo kansu kenan.
Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ala inna fil jasadi mudghatan, idza salahat salaha al jasadu kulluhu, wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu." Da haka muke kira ga dukkan musulmi na duniya mu rungumi littafin Allah, mu karanta gangariyar karatu bisa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, mai aiki da shi, mu bi umarnin Allah na ciki, mu nisanci abin da Allah ya hana. Zai haɗa kanmu akan gaskiya. Dama ya ce: "Wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu." Ku yi riko da igiyar Allah, wato Alƙur'ani, addinin Musulunci. In mun tashi riƙon, sai Allah ce jami'an, gaba ɗayan mazanmu da mata, yara da manya, sarakuna da talakawa, duk girman mukamin da mutum yake ciki, musulmi dole ya sallah. Ba a sallah sai da karatun Fatiha, Ummul Qur'ani. Kaga karatun Qur'ani dole. Saboda haka, don kada a manta da wajabcin da yake kanmu, muke kira kusa da nesa. Kuma sai gashi Allah ya yi mana ruwan maluman Alkur'ani da matasa mahaddatansa, mazansu da mata, albarkar musabaka. Da wannan nake kira kowa da kowa a taimaka game da yadda za a karanta wannan Alkur'ani a matakin daraja da ɗaukaka da ƙarfafa bayin Allah akan yi, domin ya ce: "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab." Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Allah ya saka. Masu kallo da sauraron mu, har ila yau dai muna cikin wannan katafaren wato ɗakin taro na babbar jami'ar tunawa da Abdullahi Bayero, inda ake ce wato university wacce take mai albarka, wacce ake ce mata Bayero University. Gani na ci karo da wakilin mai girma gwamnan jihar Jigawa, wanda kuma kowa ya san hali da suke ciki na raɗaɗi na abin da ya shafe mu na rasuwar gyatumarmu, wato gyatumar mai daraja gwamna da kuma babban ɗansa. Duk da wannan alhini da suke ciki kuma gwamna yake ciki, ya turo wakili mai bashi shawara akan harkoki na addini, wanda kuma gashi gaba gare mu, wanda za mu ji jawabai daga bakinsa. Dan kai daɗe, kai ne kake wakiltar mai girma gwamnan jihar Jigawa, kuma dukkan wannan al'amari ya faru ne a wani lokaci da kuke cikin jin raɗaɗi na wato rasuwa da aka wa mai daraja gwamna har kashi, ga gyatuma ga kuma ɗansa, wanda muna muku ta'aziyya, Allah ya gafarta musu. To, duk da haka kun taho wannan wuri, me ya ja hankalinku na tahowa wannan wuri na gasar karatun Alkur'ani mai girma?
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To, alhamdulillah da wannan tambaya. Na farko dai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabi mai girma gwamnan jihar Jigawa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawari, duk wanda ya imani to zai yi masa jarabawa. Jarabawan nan kala-kala. Alkur'ani yana gaya mana, kamar yadda ku malamai kuke faɗa, la nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wan naqas min al-amwali wal anfus was samarat. Amma daga ƙarshe mai Allah ya ce? Ya ce wa bashir sabirina. Suwaye as-sabirina? Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika wannan bawan Allah na yi mamaki, domin dama almajiri ne. Wallahi, wallahi, wallahi ya karɓi wannan abu daga Allah. Wannan abun bai rage mar komai ba sai ƙara masa nutsuwa. Kuma Malam Umaru mutum ne wanda ya fito daga gidan Ƙur'ani, mutum ne wanda ya san daraja Alƙur'ani.
Duk da wannan halin da yake ciki, bai manta da maganar Ƙur'ani na wannan taro na yau ba, sai da ya tunatar da ni cewa kada fa a manta, lalle a je a wakilce shi a wannan taro na Alƙur'ani mai girma. Kuma saboda girmama Ƙur'ani, a yanzu ya yi wa tsangaya masu ba da shawara guda uku, guda uku. Ni ne na ɗaya, akwai na biyu, akwai na uku. Kuma ya yi abin da ba alfahari muke ba, ba mu taɓa ganin inda aka yi ba. A yanzu haka ana gina katafaren makarantun tsangaya domin koyar da Alƙur'ani guda uku a kowace senatorial district, mega school irin wacce ake wa boko. Kowace ana gina ta a sama da miliyan 600 kowace. Wannan ba don komai ba, domin girmama Alƙur'ani. To shine dalilin da ya sa duk da wannan jarabawar bai manta da hidimar Ƙur'ani da za a yi a nan ba. Ya taso ni ya ce in zo in tabbatar na zo an tabbatar da wannan abu. Kuma duk da haka ya ba da gudunmawa ta naira miliyan 5 a hakan, ya ce to a bayar idan an zo domin a yi wa Alƙur'ani hidima sa kafin a yi mana bayanin abin da ake buƙata. So wannan a gaskiya an samu jarabawa, kuma alhamdulillah ya karɓi jarabawar, ya tabbatar daga Allah take, kuma muna roƙon Allah ya bahi ladanta. Wannan shi.
Mai ba wa gwamna shawara na jihar Jigawa kenan akan harkokin tsangaya. Kowa ya san tsangaya wuri ne na karatun Alkur'ani dama, kuma wannan gari na Jigawa wuri ne mai tsangayoyi, wato Alhaji Sale Gwalam. Muna fata Allah ya saka da alkhairi. Kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha, har ila yau ne muna nan a cikin wannan katafaren ɗakin taro na tunawa da wato Malam Abdullahi Bayero na jami'ar wato da ake ce mata jami'a ta wato Bayero University a cikin wannan gari na Jalla Babbar Hausa. Na ci karo da sarkin kasuwar Katagum, kuma wanda yake MD ne na Alkitabu Sunna Oil, wanda kuma ga mu gaba gare shi, wanda ya saba kuma kowace shekara yakan taho irin wannan aiki kuma ya ba da gudunmawa. Ga mu gaba gare shi. In kai daɗe, kai ne kana ɗaya daga cikin wato hamshakai ko manyan attajirai inda suke taimakawa wannan musabaka kowace shekara. Gashi yau tana karo na 28, ba ku gajiya ba. Ko me yake jan hankalinka wurin ba da wannan gudunmawa a kowace shekara?
Assalamu alaikum. Alhamdulillah, ina gode Allah Maɗaukakin Sarki da duk shekara ta zagayo za mu halarci wannan gasar karatun Alƙur'ani ta ƙasa da ƙasa. Wannan ba abun alfahari ba ne ba da Ubangiji ya mana, dole mu gode masa. Kuma shi wannan duk mutumin da Allah ya hore masa arziki, aka ce yau yana hidimta Alƙur'ani, littafin Allah mai tsarki, to ya ƙara gode Allah. Sakamakon wasu Allah ya hore musu, tunaninsu ba kaiwa wannan wuri, sai tafi wani gu daban wanda ba zai amfane su ba. To gaskiya akwai rashin fahimta ko kuma rashin shiriya zan ce. Duk wanda Allah ya shirye da shi ya gane cewa dukiyar da Allah ya bashi yana kyau ya hidimta wa littafin Allah, to ya ci nasara duniya wa lahira. Wani abu da muke yi, Allah ya taimake mu, Allah ba mu nasara, mu tsinci sakamako mai kyau da na gobe kiyama. Kuma wannan hidima da nake wa littafin Allah duk shekara, gaskiyar magana ina jin daɗi. Duk lokacin da na yi, zan ji hankali na ya kwanta, zan ji wani nishaɗi a zuciyata, wanda yake cewar abin da na cire na bara ma sai in ga ma ai da ma abin da bara ya fi haka. Abu mamaki bayan na yi kenan farin ciki shigo mun. Kuma sannan kuma duk shekara, tsakanin shekara da shekara, ina samun buɗi ba ƙarami ba. A wannan shekara in aka ce an yi, wata shekara mai zuwa sai ga an sake ci gaba fiye da ba a zato. To ba shi ne zai sa mutum ya ɗau kuɗi ko ya wani abu ya taimaka littafin Allah ko zai ce ba a sai dai ka ci gaba. Kowane abu da yake sa a gaban alheri sai dai ga haske, ba dai ga duhu ba. To muna gode Allah da ya ɗora mu akan wannan layuka na hidimta ma littafin Allah.
Da kuma hidimtawa masu karanta shi. Alhamdulillah, ba abin da wace Ubangiji sai godiya. Kuma ina kwaɗaita wanda suke da wadata da daidai tamu ko sama da tamu ko ƙasar tamu, su yi ƙoƙari shigo layi, kar a basu a baya. Su yi ƙoƙari su ma suna taimaka makaranta Alƙur'ani da kuma ainihin Alƙur'anin kansa da ake karantawa. Su yi ƙoƙari su shigo su taimaka da dukiyarsu da dabarunsu da kuma san abu a zuciyarsu. To wannan abun ne mai kyau. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah sa albarka a cikin abin da muke yi. Na gode, na gode. Assalamu alaikum.
Mun gode, ranka. Allah ya bada. Ku kallo da sauraron mu cikin wannan tasha ta Isha TV mai albarka. Ga mu dai a cikin wannan katafaren ɗakin taro wanda yake na jami'ar tunawa da mai daraja Abdullahi Bayero, inda ake ce Bayero University. Ga mu mun yi karo kuma da mataimakin shugaban majalisar malamai na ɗaya, wanda kuma su ne jagorori na wannan aiki da ake gabatarwa. Akarmakallahu, ga ku a cikin wannan gari na Jalla Babbar Hausa na gasar karatun Alkur'ani mai girma karo 28. Akarmakallahu, ko menene ya jawo hankalinku har ya zamanto cewa bayan da an yi taɓa yin wannan abu kuma kuka sake maimaitawa, kuma aka kawo wannan babban gari na Kano, Jalla Babbar Hausa?
To, alhamdulahi wa sallallahu ala nabi karim. Da farko dai, Bahaushe yana cewa yabon gwani ya zama dole. Muna yaba ma wa'innan iyaye namu masu albarka, tun daga kan Fadilatu Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da babban malamin na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda Allah ya taimake mu da su suka tsaya suka kafa wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Muna addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. Yanzu muna tare da shi Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, halifan marigayi a Sheikh Ismaila Idris, wanda abin ban sha'awa, duk wani aiki da marigayi Sheikh Ismaila Idris ya fara ko ya bari zuwa yau, ba abin da ya naƙasa ko ya ci baya, sai dai abin da ya ci gaba. Yanzu muka dubi wannan gasa ta karatun Alkur'ani, wannan shine jiko na 28. Kaga shekara 28 kenan ana yin wannan, kuma babu shekarar da ta zo aka taɓa ɗagawa ko aka ɗauke ko ba a yi ba. To ni a iyakar fahimta ta, ina maimaita wannan kalma, ba ƙaramin nasara ba ce da kuma jagoranci mai kyau da Allah mai girma da ɗaukaka ya nufa shi shugaban wannan ƙungiya yake gudanarwa. Saboda haka, daga cikin hikimomin da gasar karatun Alƙur'anin nan ta kunsa, zaburar da yaranmu matasa akan su haddace littafin Alƙur'ani. Ta dalilin wannan gasar karatun Alƙur'ani, limamanmu na masallatan Juma'a da na hamsa salawa, duk wasu gurare da ake kurakuran karanta Alƙur'ani, wannan gasa ta karatun Alƙur'ani mai girma tana haifar da ci gaba da ainihin wayar da kan limamai da mai da hankali akan a koyi karatun Alƙur'ani da kyau, a kyautata tajawidi, a samu makharijul huruf, ya zama ana fidda haruffa yadda ya kamata. Kaga wannan ba ƙaramin ci gaba aka ka samu ba. Kuma duk lokacin da al'ummar musulmi ta rungumi littafin Alƙur'ani, to ta ɗauki hanya kwakwara, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Na bar muku abubuwa guda biyu, lan tadillu ma in tamassaktum bihi ma, ba za ku taɓa bacewa ba matuƙar kun yi riko da shi." Shine littafin Allah Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alƙur'ani mai girma, Allah yana cewa, "Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam." Kaga wannan Alƙur'ani yana shiryarwa zuwa ga abin da yafi zama daidai wa daida, kuma yana bushara ga muminai waɗanda suka aikata aiki na ƙwarai cewa suna da lada mai girma. To akan wa'innan dalilai nake ganin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta cancanci yabo. Kuma Da yake ƙara bani sha'awa, wasu suna yin gasar karatun Alƙur'ani amma ayyanawa ake yi, amma mu wannan ƙungiya ba ayyanawa ake ba, zaɓe ake yi kuma a tantance wanda duk Allah ya ba ya zama shine na ɗaya ko na biyu ko na uku, ko ɗan gidan wane ne, to ba za a tsallake shi ba, za a ba shi haƙƙinsa. Kuma don ƙungiyar ta samar da adalci a cikin aikin, aka hana 'ya'yayenmu shiga cikin gasar. Cikin gasar nan ba ɗan Sheikh Sani Yahaya Jingir, ba ɗana, ba ɗan Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, babu ɗan shugaba Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhi, kai ba ɗanka, ba ɗan darakto, don kada a zo a ba da wata kyauta ta mota ko ta wani abu mai tsada, wani ya fita yana cewa ai ka gani 'ya'yansu suke rarraba mu abubuwa. To babu 'ya'yanmu gaba ɗaya a ciki, duk da mu ma 'ya'yayen namu akwai waɗanda sun haddace Alƙur'ani, kuma akwai wanda suna karatun Alƙur'ani, amma don a tabbatar da adalci a cikin aikin, sai aka bar sauran 'ya'yan al'umma, 'ya'yan wannan ƙungiya suna gasa. Saboda haka nake kira ga masu mulkinmu da attajiranmu masu dukiya da su ba aikin nan goyon baya da haɗin kai, yadda za mu samu kyakkyawan ci gaba da kuma yadda za a kakkafa makarantu na karatun Alkur'ani mai girma, wanda za a samu zakakuran yara masana Alkur'ani mai girma. Allah muke roƙo ya ƙara ma wannan ƙungiya albarka, kuma ya zama wannan aiki ya zama karɓaɓɓe a gurin Allah. Kuma waɗanda aka ɗora ma nauyin wannan aiki, tun daga kan shi Hafiz Aminu Yusuf Nuhu da ɗaiɗaikun wasunku da suke riƙe da jagorancin aikin, muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙara muku albarka. Kuma shi malam da ya tsaya kai da fata duk shekara, da daɗi ba daɗi ana yi, to muna addu'a Allah ya ƙara masa albarka.
Su kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha ta Alisha TV mai albarka, kamar da yadda muke ganawa da manyan jagorori na wannan musabaka ta ƙasa karo na 28 wanda ake yi a nan babban birnin jihar Kano, Jalla Babbar Hausa, ga shugaban wannan aiki na sashen alƙalai wanda su ne za su tantance kuma su ji da masu karatu za su yi, shine Ustaz wato Hafiz Salihu Muhammad Abubakar wannan nake gaba gare shi. Akramakumullahu, kai ne mai jagorantar wannan aiki da za a yi na wato sashin alƙalai wanda za ku gwada 'yan takara kuma ku ga inda za su yi. Gashi mun gan ku daga wurare daban-daban, menene hikimar yin?
Bismillahi, alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala man la nabi ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To kamar yadda aka sani aka kuma saba wajen gabatar da wannan ƙungiya ko wannan gasa ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ta saba gabatar da waɗannan musabakoki a dukkanin matakai har zuwa wannan mataki na ƙasa, kuma a bisa ƙa'idoji da ta ajiye makanta haka take shirya wajen ɗaukan waɗannan alƙalai bisa sassa daban-daban a cikin wannan ƙasa tamu. Shi yasa za ka ga waɗannan alƙalai sun fito daga cikin jihohi mabambanta domin gabatar da alƙalancin wannan musabaka. Illa iyaka fata da muke yi shine Allah ya ɗora mu akan daidai wajen wannan aiki da za mu gabatar, ya kuma kare mu daga kuskure.
An faɗi za a yi da wasu ruwayoyi cikin wato darasi da za a tambayi 'yan takara a wannan karo. Menene ya ja hankalin ku kuka shigar da irin wannan kira'o'i?
To lallai wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne wajen yadda wannan ƙungiya ta sanya wannan ɓangare na koyar da waɗannan ƙira'o'i da za a gabatar. Domin idan ka lura, ko daga yanayin hafizan da aka kikkira su yau su gabatar da karatu, to ana iya fahimtar cewa lallai wannan saƙo ya kai ga inda ake so a kai wajen ƙara sanin wannan ilimi na ƙira'at a cikin al'umma gaba ɗaya. Don daga ainihin waɗanda aka kikkira su yau suka gabatar da karatu, kaga sun gabatar ne da ruwayoyi daban-daban cikin karatu. To wannan duka yana daga cikin abubuwa da ake buƙata na samun ci gaba wajen ƙara sanin ilimin Alƙur'ani a cikin ƙasa da duniyar musulmi ma baki ɗaya.
An ce dukkan ɗan takara ya yi shiga wacce take isa abubuwa na dogayen kaya da rawani da sauransu. Wanda bai zo da wannan kamala ba, shi ma ba za a bar shi ya yi karatu ba?
To lallai, kamar yadda musabaka ta ɗauka, akwai dama ɓangare da yake lura da wannan maki na irin shiga ta kamala da ɗan takara ya gabatar. Yanda ya zo da cikakkiyar kamala zai iya samun makin ɗin shi cikakke, kamar kuma yadda wanda ya zo da wata shiga wacce bata kai ta wannan ɗin ba, to ba zai samu irin wannan maki ɗin ba. To wannan yasa za ka ga 'yan takarar kusan kowanne zai zo da shiga ta kamala da rawani da sauran abubuwa yadda ya dace. Da fatan Allah ya ɗora mana mizanin mu na lada.
Wannan abu da al'amarin aiki, wani gagarumin aiki da ake gabatarwa a wannan katafaren ɗaki na wato tunawa da marigayi Abdullahi Bayero, inda ake ce wato Bayero University Kano. Gashi na ci karo da shugaban likitoci na ƙasa wanda yake Dr. Ismail a kan teburinsa inda suke tantance mutane. Ranka ya daɗe, cikin wannan aiki gashi an shigo da ku domin ku zo ku kasance da 'yan takara da al'umma. Ko menene hikimar yin hakan?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, kamar yadda yake a tsare, wannan kwamiti na ma'aikatan lafiya, duk inda wannan ƙungiya take taro, to akan gan mu a wannan guri domin tallafawa marasa lafiya ko waɗanda ciwon su zai iya tashi ana tsakiyar wannan aiki. To muna nan koda ta kwana da isassun magunguna da ya kamata da kuma ma'aikata wanda za mu ba da gudunmawa ta ɓangaren matsalar rashin lafiya ko wani abu da zai iya tasowa. Wannan shine hikimar ya zamto duk wani tsarin taron ƙungiya, to muna kusa don ba da namu gudunmawa fi sabilillahi.
Da za ku samu wani abu wanda yake ya fi ƙarfin ku a nan wurin, wanda shiri kuke da shi dangane da al'amarin marasa lafiya?
To, alhamdulillahi, akwai mota da muka nema wanda za mu iya tura mutum asibiti na gaba mafi kusa da inda ake taron, wanda akwai ƙwararrun likitoci a gurin da kuma kayayyakin aiki wanda za a iya referring ɗin mutum can domin a samu ingantacciyar lafiya, wanda muke sa ran haka insha Allah.
Na ganka da likitoci daban-daban kusa da kai. Likitocin nan sun fito sashi ɗaya ne ko sun fito janibi daban-daban a ƙasar?
To, alhamdulillah, muna da likitoci daban-daban, kamar wanda ke hannuna da kusa da ni, shugaban jiha ne na jihar Sokoto da kuma jihar Filato da Kaduna da kuma jihohin Filato da sauransu, wanda duka suka zo su taya mu wannan aiki tsawon kwana 7. Dukkanin jihohinmu da muke da membobi sun tuturo mana wakilai wanda za su taya mu aiki safe da rana da dare, har inda 'yan takara suke kwana. Mun yi tsarin waɗanda za su dinga bin su can su kwana tare da su, saboda ko da wani abu zai iya tasowa tsakar dare wanda mu ba mu kusa. Duka mun yi irin wannan tsarin da za mu gabatar insha Allah.
Mun gode, Allah ya saka. Kallo da sauraron mu kusa da nesa har ma da janibin wannan ƙasa Najeriya. Muna nan dai a cikin wannan katafaren ɗakin taro na wato jami'ar tunawa da marigayi Abdullahi Bayero, inda ake ce Bayero University. Na ci karo da shugaba na Al-Irshad TV mai albarka, wanda shine jagora na gaba ɗaya. Ranka ya daɗe, gashi mun same ka a cikin wannan wuri inda kuma ake gabatar da wannan aiki mai albarka. Wanne irin shiri kai domin yaɗa wannan al'amari domin ƙasa su kalla cikin nutsuwa a gidajensu?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadu ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum. To dama a taƙaice abin da ke so in faɗa, in ji Bahaushe, ba a fafe gora ranar tafiya. Duk da yake muna da kayan aiki wanda za mu iya zuwa mai kai tsaye, mun yi shirye-shirye masu ƙarfin gaske saboda mu gani mun sai aika ma mutane saƙon kamar yadda ake yi, su zama hankalin su ya kwanta kamar muna nan tare da su. Amma duk yadda muka yi ƙoƙarin mu, sai Ubangiji Allah ya taimaka mana, kuma Allah ya taimake mu, muna nan muna yi, kuma ana samun result mai kyau.
Jama'a na yaba wa wannan tasha cikin wato gabatar da ayyuka a kowane lokaci. Wanne kira za ka yi gare su domin taimakawa wannan tasha don ta daɗa zama da ƙafarta?
To, alhamdulillah rabbil alamin, hanyoyi na taimaka ma wannan tasha suna da yawa. Wannan tasha dai ita ba ta addini ce tsantsa, kuma kitabu sunna ke karantarwa kamar kowa yadda ya sani. Ba tasha ce ta kuɗi ba, ta neman kuɗi mai talle talle ko da waƙe da fina-finai, a'a. Addini muke karantar da mutane kai tsaye. To saboda haka muna neman al'ummar musulmi, tunda su ake karantarwa yanzu, su taimaka saboda riƙe wannan tashar da sayan kayayyakin aiki, saboda ganin wannan tashar ta ci gaba. Babban abin da muke nema kenan. Ga lambobin da suna gudana na asusun da za a yi, wanda ko bai iya kira mu kai tsaye ba, akwai lambar mu ta kai tsaye, kuma akwai lambobin da muke tura na account ɗinmu su Kamar insha Allah in suka yi gudunmuwa za su ga canji insha Allah. Allah ya ba su damar taimakawa. Masha Allah.
Mun gode. Babban wato general manager director na wato Al-Irshad TV kenan, Alhaji Salihu Sakaba. Muna fata a biyo mu don a ga yadda dukkan al'amuran za su kasance cikin yardar Allah. Da sauraron mu, ga mu daga ɗaya daga cikin wato protocol, wato wannan aka tsara domin su karɓi al'umma a wannan ɗakin taro mai albarka. Shine ɗaya daga cikin jagororinmu masu lura da makarantunmu masu albarka, provost na JIBWIS ta jihar Bauchi, Dr. Alhaji Dallami, former chairman kuma na mulki na karamar hukumar Ningi. Ranka ya daɗe, kana cikin masu karɓan baƙi a wannan wuri. Daga lokacin da aka fara yanzu, ko kun samu halartar wasu manyan baƙi a cikin wannan wuri wanda kuka gayyata?
Daga ciki gaskiya akwai, alhamdulillahi wa sallallahu ala nabiyul karim. Kamar wannan matsayi da ka faɗa a gurguje, lallai aikinmu ne karɓan manyan baki, wanda kuma Allah ya sa manyan bakin da suka samu halatta, lallai musamman shugaban majalisar malamai ta ƙasa da mataimakansa guda biyu da kuma shugaban gudanarwa na ƙasa a Sheikh Nasiru Abdulmuhyi. Daga waje akwai mutane kamar wakilin gwamnan jihar Jigawa, akwai kuma ainihin wakilin sarkin Kano Sunusi, wato wazirin Kano, dukansu Allah ya sa sun halarci wannan wuri. Akwai Kitabu wa Sunna, wanda shi ma jigo ne a jihar Bauchi a wannan ƙungiya, Allah ya kawo shi shi ma a cikin wannan tawaga. Akwai malaman jihohi wanda suka zo. Allah hakika manyan nake dan zayyanawa waɗanda na san mun ɗauke su mun kai su wajen zama a kujerunsu. Lallai wannan abu ya gudana sosai yadda ya kamata.
An ce Imam Ahlus Sunna wal Jama'a Sheikh Abdulwahab da kuma VC na wannan jami'a ya zo, kuma har sun yi jawabi. Yaya ka kalli jawaban nasu?
A jawaban gaskiya ya nisar da mutane abubuwan da ya kamata, musamman shi VC ya tabbatar da commitment, wato ayyuka irin na university da kuma irin taimakon da suka bayar. Ya kuma bayyana dalilai da dama da ya sa dole ne a dinga yin aiki irin wannan, kamar yadda Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna suna karɓa suna gabatar da ayyuka a wannan waje. Shi ko wannan imam, alal hakika ya yi bayanai wanda sun kama hankalin mutane, ya ja hankalin al'umma na gudanar da ayyuka irin waɗannan. Ya kuma ja hankalin mutane akan TikTok ɗin nan, wanda TikTok ɗin nan akwai abubuwa barkatai a ciki wanda ya kamata al'umma su lura da irin wasu abubuwa da bai kamata ɗan adam ya aikata shi ba ko ya yi abu a cikin wannan TikTok. A daina ɗaukansa don cin zarafin mutane ko don wani abu, amma dai don ilmantarwa, abin da ya kamata to shi ya kamata.
Mun gode.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Kallo da sauraron mu, har ila yau da na sadu da shi ɗaya daga cikin jagorori wanda suke lura da kwamitoci daban-daban a matakin ƙasa, wato basarake Alhaji Murtala Idris Ɗan Malikin Kwami, shugaban kwamitin wa'azin matasa.